Mijin Matacciya, babi na 39. Bismillahir Rahmanir Rahim. No, ka bar shi kawai, babu matsala. Bari sai in fita da kaina kawai. Ok. Juyawa ta yi ta fita. Ita kuma Hanan ta fita fu. Ita ma alamun wai ta yi fushi. Bai bi ta kanta ba ya wuce ya fita shi ma. Tun bayan dawowar Sumayya daga Katsina, abubuwa suka fara canzawa a tsakaninta da Mujahid. Sai yayi ta janta yana tsokanar ta, ko da kuwa bata kula shi. Kula sa. Haka makaranta shine yake kai ta ya koma ya ɗauko ta. Gashi babu dama ya ganta da saurayi sai ya kore shi. Duk wanda ya zo wurinta sai ya kore shi. Sosai abin yake bata mamaki, duk da ta ɗan fahimci inda ya sa gaba, amma bata yi saurin bada kai ba. Yau daga makaranta ɗan ajin su ya rage mata hanya domin sun gama lectures. Ɗayan lecture ɗin kuma an ce malamin ba zai zo ba. Suna zuwa ƙofar gida tana shirin fitowa Mujahid na fitowa daga ciki. Fakin yayi ya je wurin su ya ce ta fito. Tambayar ta ya fara yi, wai wane ne wannan? Me ya haɗin ta da shi da har zai kawo ta gida a mota? Course mate ɗina ne fa ya Mujahid. Rage min hanya yayi. Zura kansa yayi cikin motar ya ce barka dai. Dan Allah daga yau kar ka ƙara rage mata hanya. Ko da kuwa ita ce ta buƙaci hakan. Kana iya tafiya. Fuskantar ta yayi wacce ke tsaye baki buɗe saboda tsabar mamaki. Daga yau sai yau kar na ƙara ganin ki a cikin motar wani da sunan ya rage miki hanya. Kina ji na? Haba dan Allah, ni wai me yasa kake takura min ne? Menene dan an rage min hanya? Ni wallahi zaki wuce ki shiga ciki ko sai na baki mari. Wucewa tayi tana ƙunƙunai sai bubbuga ƙafa take yi. Har ya shiga motarsa zai fita, ya kashe ya fito, ya bi ta cikin gidan. Can ɗin ma ya saka ta yayi a gaba da dokoki. Wai babu ita babu kula kowanne namiji, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Da ya ishe ta da faɗa, miƙewa ta yi tsaye cikin faɗa ta ce, wai menene naka idan na kula wani namijin? Ina ruwanka da ni? Kallon ta yayi idanuwan shi cikin nata, sannan ya ɗan sassauta muryar shi. Saboda ke tawa ce, ke tawa ce, ni ɗaya Sumayya. Ba zan iya jure ganin ki tare da wani ɗa namiji wanda ba ni ba. Ai rasa abin da zata ce ta yi. Ta ma rasa wanne irin farin ciki zata yi gaba ɗaya. Ƙwalla ce ta ji ta ciko mata idanuwanta saboda farin ciki. Dama ta jima tana mafarkin jin waɗannan kalaman daga bakinsa, amma bata tsammaci jin su kwana kusa ba. Bata zaci zata ji su a daidai wannan lokacin ba. Rufe bakinta ta yi da dukkan hannayenta guda biyu. Ta jima a kwance tana kuka tun bayan fitowarta daga fat ɗin Khalil. Ta kwanta tana kuka. Haba, wannan cin fuska da tozarci har ina? Dan kawai Anty Mami tana matsayin ƙanwarsa sai ya rinƙa fifita ta a kanta. Duk yanda aka yi, ba a iya ƴan uwantaka al'amarin nasu ya tsaya ba. Sai dai idan akwai wata a ƙasa. Ita tana nan tana ta wahalar ɗawainiya da soyayyar shi bai tsaya ya kula ta ba a matsayinta na matar auren shi, amma ya je yana kula da wata mace dan kawai yana taƙamar jininsa ce. Sam Hanan bata iya samun abu ba, shi yasa wuni tayi tana kuka, kamar har lokacin bata jin zuciyarta ta huce daga ɓacin ran da ke maƙale danƙare a cikinta. Aryan tun da ya dawo daga makaranta yake son ta tashi su je garden su hau lilo, kuma ta koya masa karatun Hisnul Muslim, amma ta ƙi. Tana nan dai kwance kamar ruwa kan gadonta, duk idanuwanta a koɗe. Duk da ba wai azumi tayi ba, amma wuni tayi bata ci komai ba. Bata sani ba ya turo an ɗauki Anty Mami ɗin ko bai turo ba oho musu. Bayan tayi sallar magariba wanka tayi ta saka riga da wando masu kyau, ta ɗan yafa mayafi ta fita. Ai karuwancin kowa ma ya iya. Kunya ce da kara ke sawa ake nuna kamar ba a iya ba. A zo har gidanta a nemi takura mata, wallahi ba zai yiwu ba. Ai tunda Anty Mami ta sa ta kuka, wallahi ita ma sai ta saka ta kukan. Kuma shi ma Khalil ɗin zai gane shayi ruwa ne, dan sai ya gane kuransa. Umma kaɗai ta samu a falon ƙasa, sai Aryan da ke kan kekensa yana ta faman zagaye harabar falon. Zama ta yi suka gaisa da Umma. A nan Umman ke tambayar ta, wai ko lafiya kuwa ko dai jikin ne? Murmushi kawai ta yi a ranta tana tunanin wai har sai yaushe su Umma za su farga su gane cewa babu juna biyu a tattare da ita. Tashi ta yi zuwa dining.
Dining area ta haɗo Golden Moon cup biyu ita da Aryan, domin shi ma gwanin shi ne. Yana son Golden Moon. Haka za ta yi ta haɗa musu suna sha kamar wasu 'yan boarding. Suna nan falon suna taya Aryan kallon cartoon Anty Mami ta shigo. Taɓa baki Hanan ta yi ta kawar da kanta gefe, a cikin zuciyarta tana cewa ashe ma bata nan, ko ina ta je kuma oho. Ita ma Anty Mamin Umma kaɗai ta kula, sai Aryan ta wuce bedroom ɗinta. Daga nan bata sake fitowa ba har ƙarfe 10 suna falon ƙasa da Umma suna hira. Ganin ƙarfe 10 ya ɗan gota kuma bata yi sallar isha'i ba yasa ta hawa sama don ta yi. Tana tashi Khalil na shigowa. Ai tun a hanya Aryan ya soma tsegunta masa wai Mommy tana ta kuka. Tunda ya dawo daga school yau ko karatu bata koya masa ba. Bayan sun shiga falon shi, text message ya tura mata wai ta zo. Share shi tayi ta sake gyara zamanta saman kujerar da take zaune. Tana kallon tashar Zee World. Har yayi wanka ya fito bata zo ba. Ga Aryan nan yayi bacci ƙasa kan rug a cikin falon sa. Da kanshi ya fito ya nufi sashen ta. Knocking ya fara yi sannan ya buɗe ya shiga. Duk zatonta Aryan ne, shi yasa bata ma ko ɗago ba daga kwancen da take da filo a ƙirjinta ta rungume. Ƙamshin turarensa ta fara ji, sai kuma ta jiyo muryar shi. "Baki ga kiran da na yi miki ba ne na ce ki zo?" Ɓata rai tayi sannan ta tashi zaune tana sake ɓaɓɓata fuska. "Zo." Daga haka ya juya ya fita. Ta tashi ta bi bayansa tana gwada tafiyarsa, har da wani ɗan sakin doro take yi. Wani ɗan sakin doro. Shi dai bai ma san tana yi ba. Suna shiga part ɗinsa, bedroom ya wuce zai ɗauko system ɗin shi. Ita kuma ko zama bata yi ba, ta hango Anty Mami riƙe da ƙaramin flask tana tahowa. Tashi ta yi ta je ta saka wa ƙofar lock. Ta dawo ta zauna. Knocking Anty Mami ta fara yi, amma Hanan ta ƙi buɗewa. Zuwa can dai ta tashi ta je ta buɗe. Amma ta yi bake-bake a bakin ƙofar ta yadda Mami ba za ta iya wucewa ba. "Lafiya?" Hanan ta faɗa tana kallon gefe. "Matsa in wuce." "Ki wuce ina? Haba anty, dare ne fa. Ai wannan lokacin na ma'aurata ne. Muna cikin tsaka da raya sunna kin zo kin katse mana jin daɗi." Daga haka ta mayar da ƙofar ta rufe, ta sake danna lock. Ta wuce ciki, ta bar Anty Mami tsaye baki a buɗe. Tana iya hango Anty Mami daga zaunen da take, wacce takaici ya hana ta ko motsi daga inda take. Tsaye kawai tayi, mamakin maganganun da yarinyar nan ta faɗa mata take yi. Ta ɗan jima a tsaye, sannan ta ja ƙafafunta waɗanda suka yi mata nauyi ta ƙara gaba. Zuciyarta cike fam da takaicin furucin da Hanan ta yi mata. Hanan sake gyara zamanta ta yi tana hango lokacin da Mami ta juya ta koma inda ta fito. Dama Allah Allah take yi ta tafi kafin Khalil ya fito ya ganta. Ya je da kansa ya buɗe mata ƙofar. Ai kuwa tana tafiya sai gashi ya fito yana yin waya, da alama ma wayar ce ta tsayar da shi cikin ɗakin, don har yanzu bai gama ba. Zama yayi a kujerar da yafi zama wacce ke kallon ƙofa. Jin ya ambaci Barista Muhsin ya sa ta fahimtar cewa da lauya ɗinsa yake yin waya. Ɗinsa yake magana. Aryan ta ɗauka ta fita za ta kai shi ɗakinsa ta kwantar da shi kafin Khalil ya gama waya da yake yi. Sai da ta zauna ta yi zaman canza wa Aryan kaya sannan ta fita. Part ɗin Khalil ta sake komawa, sai kunkumbura baki take yi ita kaɗai. A yanda ta tafi ta bar shi haka ta dawo ta same shi, sai dai yanzu ba waya yake yi ba. Laptop ɗin shi yake dubawa. A ƙasa ta zauna tana wani turo baki. "Ɗanki ya ce yau ma kin yi kuka, me ya faru?" Ya faɗa idanuwan shi na kan system ɗin shi ƙyar. Jin abin da ya ce ya sa ta sake turo baki, amma bata yi magana ba. Ai yafi ɗan dako sanin tasha. Abin da ya sa ta kuka tunda shine sila. "Uhum," ya sake faɗa ba tare da ya kalle ta ba. "Da safe ne na tambayi zuwa salon aka hana ni." Murmushi yayi jin abin da ta ce. Lallai yarinyar nan ƴar yi ce. Shine kika zauna kina kuka? Uhum. Shiru yayi ya ci gaba da abin da yake yi. Tsawon mintuna 2 ta ji ya ce, "Je ki ki haɗo min kofi ki kawo min." Tashi ta yi ta fita, a ranta tana mitar dama dan dai ya sa ta aiki ne kawai ya je ya taso ta. Kicin ɗinta ta shiga, tana cikin haɗawa ta ga ɗif an ɗauke wuta a karo na farko tun bayan zuwan ta gidan. Bata taɓa ganin an ɗauke wuta ba sai yau. Wayarta ta kunna da ita ta yi amfani, ta ƙarasa ta ɗauka ta fita. Wato da Kofi Mami ta kawo mishi kenan. To sai dai ta je ta sha kayanta, yau ba zai sha ba. Daga shi sai gajeren wando ta same shi lokacin da ta koma, amma jin motsinta ya sa shi lulluɓa da t-shirt ɗinsa a ƙirjinsa. Sai tsaki yake yana kiran wani a waya wanda bata san ko waye ba. Shi kwata-kwata baya shiri da zafi, duk da ba wani jikin a zo a gani gare shi ba. Amma jin zafi ne da shi, to sai Allah ya rufa masa asiri ya yo shi gidan hutu. Kullum yana cikin AC. Wai me ke faruwa da gen ɗin ne? Ok, Tom. Daga haka ta ga ya katse wayar, ya miƙe daga kan kujera ya shiga bedroom ɗinsa. Ruwa ya je ya watsa ya fito. Yana fitowa wata wuta ta zo. Dama wai gen ɗin aka yi wa juye. Jallabiya ya saka ya fito, har lokacin tana zaune tana jiransa. Gobe za a kai ki salon ɗin. Kamar ta ce ta fasa, sai ta amsa masa. Cewa yayi ta tashi ta je ta kwanta. Tashi ta yi ta fita, sai faman cika take tana batsewa kamar za ta fashe. Bai san har lokacin a kulle take da shi ba, shi yasa ma ai yau ko girkin bata yi masa ba. Ita Mami ɗin da ta fita a wurinsa ba sai ta yi masa ba. Juyi ta fara yi lokacin da ta kwanta domin yin bacci, sai dai sam baccin ya ƙi zuwa. Maimakon ma ta ji alamunsa, sai tunani ne ta ji yana bijiro mata a daidai wannan lokaci. Bata taɓa ganin namijin da ke burge ta yana jan hankalinta ba kamar Khalil tsawon rayuwarta, musamman ma yau da ta gan shi cikin yanayin da bata taɓa ganin sa ba. Ko da yake ba ma shi ba, bata taɓa ganin babban namiji a haka ba. Don ko Yaya Shamsu zata iya bugar ƙirji ta ce bata taɓa ganin sa yana zama haka ba. Wani irin bege da shauƙi ne a fuskarta a game da shi. Jin zuciyarta take yi tana wani irin harbawa da ƙarfi. Rintsa idanuwanta tayi tana fatan bacci ya ɗauke ta, ko wai zata samu ta huta da wannan tunane-tunanen. Amma hakan bai samu ba har wurin ƙarfe 1:30. Da ƙyar da addu'a ta samu tayi bacci a wannan dare. Washe gari bayan ta shirya Aryan ya tafi makaranta, ita ma shiryawa tayi cikin wata jar atamfa mai zanen kyamara a jiki. Sashen Khalil ta wuce ɗauke da kayan breakfast a hannunta. Tana shiga ta wuce kan dining ta soma shirya masa, tana gamawa ta koma ta rufe ƙofa bam, ta dawo ta zauna. Ta san yanzu haka Anty Mami tana kan hanyar zuwa, sai ka ce wata matarsa, kullum tana manne da shi. Wani dogon tsaki ta ja saboda kishin da ke cin zuciyarta, wanda ita bata ma gane ba. Kawai dai ta san tana masifar jin haushin Anty Mami, sannan tana jin haushin yadda take shishshige wa Khalil duk da 'yar uwarsa ce. Ke da wa? Juyawa ta yi sakamakon jin muryar shi da ta yi a bayanta. Yana tsaye ya dafa kujerar da take kai. Shirye yake tsaf cikin shirin fita ofis. Yau kam yafi ko da yaushe yi mata kyau, saboda a baturensa ya fito sak, domin suit ya saka baƙaƙe, amma farar t-shirt mai dogon hannu wacce ke da kwala ya sa a ciki. Tsarki ya tabbata ga mahaliccin wannan kyakkyawar halitta. Masha Allah, ta furta can ƙasan maƙoshinta. Kasa ɗauke idanuwanta ta yi daga kansa. A haka suka gaisa ya nufi dining ta bi shi. Ɗan wake da yaji da man gyaɗa da vegetables ta zuba masa, har da dafaffen ƙwai, sai kunun farar shinkafa mai ɗauke da gyaɗa da madara. Kai masha Allah, shi ma hakan yake ta nanatawa a cikin ranshi, saboda tsabar daɗin da abincin ya yi masa. Yana masifar son irin girke-girken nan, amma baya samu sai idan ya je Gombe. Kiran Khalid ne ya shigo cikin wayar shi, saboda tun daren jiya ya tura Khalid ɗin text message yana yi masa maganar daidaita kansu da suka yi da Mami. Yanzu wani abu kaɗai yake jira, sai ya sanar da gida. Ya san Khalid zai yi farin ciki saboda dama Mami ƙanwarsa ce, shi kuma aminin sa ne. Kai baban ƴan uku, ya aka yi? Khalil ya faɗa cikin raha. Cikin raha, lafiya lau babban mutum, ya aiki, ya Aryan? Ya tafi school. Kaga saƙona ko? Eh, na ga abin farin ciki. Wai ya aka yi hakan ta kasance? Ko dai kun tuna tsohuwar soyayya ne? Kamar TV haka Hanan ta saka shi gaba tana kallon sa. Kai wannan mutum da kyau yake. Ga nutsuwa ga kuma aji. Shagala ta yi da kallonsa, shi yasa ma bata samu damar ganin tahowar Anty Mami ba. Kawai sai knocking ɗinta ta ji. Da hannu Khalil ya yi mata alama wai ta je ta buɗe. Miƙewa ta yi cike da ɓacin rai ta nufi ƙofar tana harare-harare ita ɗaya. Tana zuwa ta tsaya bakin ƙofar kamar yadda ta yi jiya. Anty Mami ta sha kwalliya cikin doguwar riga ta shadda haɗaɗɗiya.
Anty Mami, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, kina shiga haƙƙinmu. To masu sauraro, bari mu dakata.